A faɗakar da mutane wanda bai fara kuma a fahimtar da shi.
Mai sha kuma ya san illa abu.
Mai sha kuma ya san illa abu. Aka ce ga PRO.
PRO. Ga OC Sport ne.
Kuma ga OC Sport. Ga jama'a, ga PRO da yan gero na ƙasa da baki.
Na jihar Kano. Mai gatari.
Mai gatari kenan. Shi da ya zo saboda sada zumunci kuma da faɗakar da mutane a nan Najeriya da baki ɗaya. Suka ce wannan kaman da ake, kowa ya san shi. Shi kullum ya za a yi matasa su zauna lafiya ke yaro da mai girman komanda. Kowa na ganin shi a social media. Kullum ta yake ya za a zauna lafiya, ya za a fahimtar da mutane su gane wannan abin illar shaye-shaye na a fahimtar da su ba a ganin musu ba, suna faɗawa ruwa, suna faɗawa rami, suna faɗawa cikin kwata. Ya ce ba ma son irin waɗannan abubuwan. To yanzu ga shi nan ya yi gani jama'a, wanda yake ƙaunar gidan nan kuma yake ƙaunar mutanen nan, yake ƙaunar gyaran da ake yi a ƙasa da kuma gyaran da ake so a yi jihar Kano, da Allah ta ba mu. Yawa. To ko yanzu yawa shagon kwamanda kenan. Yawa. Ya ce shi da ni zai dambe. Jama'a, su ma suke wanda suke supporter ɗinsa su tafa mana.
Ha?
To masu supporter ɗina su tafa mini. Yawa, ya ce ɗaya zan gani don wannan idan za in ka fi ni mutane, idan ka fi ni mutane, ni zan baka ₦10,000. Ko kuma na fi ka mutane, biyaro za ka ban 10,000 saboda kwamandan jihar Kano. Ɗaya, wanda yake ƙauna ta, za na tafa mini. Wanda yake ƙaunar PRO na NDLEA da jihar Kano ta masa.
A a a, ya cinye ka.
To jama'a, ba ku gani ba, dole na ba da wannan kuɗi a nan.
A ba bi a.
Ya cinye ni. Dole zan ba da wannan kuɗin ya cinye ni.
Eh.
Amma ban yadda ba. Na da Allah wasu ba su gane ba ne. Wasu ba su gane ba. Wanda yake son PRO ya tafa masa. Wanda yake son ɗan liti ya tafa masa.
A ba ta yi.
To riƙe PRO.
A ba yaransa. A ba yaransa.
Rike PRO ya cinye yana gidana.
Yawa, mun ci
Wallahi don uban fa ka san me yasa PRO? Wai ɗan cakun da suke tafa ma su wai su ba sa su suna ƙaunar ka. Yawwa, ka gode gona.
A wannan.
Yawwa, ka san ba za su ke ƙaunar ka? Saboda mai girma kwamandan jihar Kano ya daina bin su lungu da saƙo ya kama su. Sai dai a yi musu faɗakarwa. A a
Ha? Komanda.
faɗakarwa suke so. Matsalar illar shaye-shaye ya ce suka ce ya kawo ci gaba. Ya ce a hankali a hankali za su daina wannan abun don muna so jihar Kano ta zama ita ce ta ƙarshe a shaye-shaye. Ka san ba su jihar Kano ta ce biyu. To ba yanzu muna fatan cewa ta zama na ɗaya a daina shaye-shaye a jihar Kano. Me za ka ce musu?
To alhamdulillah, a masoyana na gidan dambe gaba ɗaya, saboda kun tabbatar mun cewa ku masoyana ne, ga can na ci 10,000 albarkacin a babban jami'in wannan hukuma na jihar Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad.
Yaro.
A sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, ni da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To, na tsaya a nan a madadin kwamanda, kuma kamar yadda sarki ya faɗa, ko da yaushe wannan kwamandan yana zuwa da tsarika da tunane-tunane. A ba kurin mu kullo a ce muna guje-guje mu da ku ba, muna kama ku kuna haura-haura muna bin ku, a'a. Duniya gaba ɗaya ta yarda da cewa ka tunatar sannan ka faɗakar da al'umma akan illolin da suke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shi yasa muka yi amfani da wannan dama da irin gudunmawa da kuma wannan gidan dambe ke bayarwa a ƙarƙashin sarki ɗan liti, su ma sun yi hoɓɓasa suka ga cewa babu shakka, kamar yadda ya faɗa, wasan dambe wasa ne da za mu iya cewa shi ne na biyu a Najeriya.
Yaro.
In ka ɗauke wasan ƙwallo to sai wasan dambe. Suke ganin ta ya za su zo a ba da gudunmawa a faɗakar da matasa akan illolin da suke tattare da wannan wasanni.
Kama daga masu yin dambe har wanda suke zuwa kallo. Saboda haka a wannan gaba muna amfani da wannan dama a madadin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad mu gayyace ku ranar Alhamis, a ranar Laraba 25 ga wannan wata, wannan gidan dambe akwai wasa na musamman wanda za a buga shi domin tunawa ko kuma domin murnar ranar da aka ware domin tunatar da al'umma a kan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a duniya gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin wannan wasanni shi ne ni da Sarki Ɗan Liti za mu buga wannan wasa. To a wannan rana, insha Allah, ni da Sarki Ɗan Liti za mu buga wasa. Kamar yadda kuka gani, muna so ku kwantar da hankalinku. Kamar yadda yanzu muka zo salin alin wannan rana, haka za mu zo mu zauna mu gana da ku, mu faɗakar da ku, mu ji matsalolinku, mu ji buƙatunku, mu ji ƙorafinku. Idan kun ga jami'an da riga wannan wanda suke ba ku tsoro, to a ranar abokanan ku ne. Da Allah ku tsaya, babu wanda zai maka ko barazana bare ya kai ga ya kama ka. Rana ce da za mu zo mu gana da ku, rana ce da za mu zo mu tattauna, rana ce da za mu zo mu ilmantar da kanmu a kan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Eh to, a Allah, ranar 25 wanda bai zo ba a gaya masa ta wannan kalmar da ake cewa ɗaya ya gaya wa goma, goma su gaya ma 100, 100 su gaya ma 1000. Ranar Laraba muna nan a Ado Bayero Square da mu za a buɗe ta, ni zan buɗe ta kuma ni zan buga wa ranar Liti. Assalamu alaikum.
Ba za mu ba, ba za mu ba, wallahi sai mun yi kame. Tunda suka ce ba su goyi bayan ba, wallahi sai mun yi kame. Allah, tunda suka ba su goyi bayan ba, sun goya ma baya. To shi kenan gani.
Amma hannu da ya fara zafi, wanda ya ɗaura mu wanda ya zo ya kunce mun gaskiya.